Zuwa. Na ga kwana biyu shiru, na ce to ko lafiya?
To, aiki ce duk abin da yake damuna kin sani. Ta yaya za a yi ba za ki ji ni shiru ba? Nayi, na yi, na yi ki bani dama in turo. Nayi, na yi kin ƙi. Sai wani haka haka kike mun. Na rasa me yake damun ki. Dole ne ki ji ni shiru ko?
To dan Allah ka haƙuri, ka daina tada hankalinka haka. Ka san cewa matar mutum kabarin san Allah ya ni matar ka ce, babu wanda ya isa ya hana aure.
To shikenan na ji. Yanzu ya ake ciki?
To, ni dama abin da ya sa na kira ka, na ji shiru shirun ya yi yawa. Na ce to ko dai ka canza wata budurwa ka manta da ni.
A'a, ni ba wata budurwar da na canza. Ke ɗin ce gaba ɗaya ne kina ta min haka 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 haka. Dole ne ki ganni shiru ai.
Ai ka san cewa ni umarni nake jira daga iyayena. Jira nake idan iyayena suka yi magana, suka ce in gaya maka cewa ka turo, sai in ce maka ka turo. To kuma har yanzu ba su yi magana ba. Shi yasa ka ji na yi shiru. Amma ba wai fa don ba na son ka ba, wallahi ina ƙaunar ka sosai kuma ba ni da wanda nake so a yanzu in ba kai ba.
To shikenan. Allah tabbatar mana da alkhairi. Ni zan koma shago.
Da wuri haka daga zuwa?
Wallahi ana jira na ne shi yasa.
To shi kenan.
Ga wannan.
A'a wallahi ka
Ai, ki karɓa mana.
A'a wallahi ban
Ki karɓa da Allah. Ki karɓa.
Tunda dai ka matsa bari.
Ni zan koma shago.
To shi kenan.
Sai an jima. Ki gaida Umma.
Ƙawata, kin gani a gidanku da daddare ko?
Eh wallahi.
Wallahi wannan littafin ne na zo karɓa. Kin gama karantawa?
Ƙawata, ban gama karantawa ba, saboda wannan littafin akwai daɗi sosai, akwai abin karuwa da ilmantarwa a ciki.
To shikenan ba damuwa, idan kin gama karanta akwai wanda zan kawo miki wanda ya fi wannan daɗi.
Allah?
Da gaske.
To ƙawata, ba komai, sai na ganki.
Shikenan. Zan tafi, dama wata ƙawata ce take so, na zata ma kin gama karantawa. So na tafi. Sai da safe.
Mu je na raka ki.
Yauwa Ruma, abin da ya sa na ce ki zo mu ɗan yi tattauna wannan, ɗan shawarwari ne zan baki. Kin ga dai kin yi wancan auren, kin sha wuya, ba ki ji daɗi ba, kuma zaman lafiya bai samu ba. Kuma abin da nake so ni ma ban samu. To saboda haka, kin ga wannan mijin ke kika ce kin ji kin gani kina so. Kin ga zaman da kika yi a cikin gidan nan kafin ki samu wannan mijin. Amma fa ba laifinki ba ne, laifina ne. Saboda ni ce na biyo ruɗin duniya saboda wai mu samu arziki, saboda mu huta. Kuma wani baya wani arziki sai idan Allah ne ya yi masa ko? To saboda haka, ni dai yanzu mijin nan ke kika kawo shi, dan Allah dan Annabi. In an yi auren nan, ki bi mijinki sau da ƙafa, kada ki yadda da zigar mutane, kada ki yadda da zigar ƙawaye. Tunda ke kika ce kina so, yi na yi, bar na bari. Dan Allah dan Annabi a zauna lafiya. Dan Allah dan Annabi a zauna lafiya. Saboda ni ma ki kankaro min mutunci na a wajen mijin nan naki. Wannan tarbiyyar da muka yi miki, dan Allah ki nuna wa duniya cewa mun miki tarbiyya. Kar ki watsa min ƙasa a ido. Ina yi, bar na bari. Saboda a zauna lafiya. Kin ji Ruma?
To na gode.
Yawwa, muku albarka. Ba da zaman lafiya. To.
Ƙawata, ashe abu ya matso.
Abu ya matso fa wallahi.
To me kika shirya mana ne?
Ƙawata, in ban da abinki wani shirye-shirye. Auren nan fa ba na farko ba ne. Kin gan wancan baba ta ce ta sani dole na aure sa. Amma kin gan wannan ina son shi tsakani da Allah kuma yana so na. Sai kin gan ko da an ɗan tara mutane kaɗan an mana addu'a shikenan ya ishe ni.
Haka ne, to dama na zo ne in tambaye ki wannan anko ɗin guda ɗaya ya isa ko kuma za mu ƙara.
In ban da abinki wancan guda ɗayan ya isa.
Wanda bata da ƙarfi za ta iya sa kowane irin kayanta ta zo. Ni dai kawai a zo a taya ni murna nake so.
To shikenan, dama dai na zo ne na ji halin da ake ciki saboda na ci gaba da sanar da ƙawayenmu sauran abin da muke ciki. Shi yasa na ce bari in tuntuɓe ki in ji ya muke ciki.
To shikenan ƙawata.
To ni bari in tafi, duk yanda kuka yi sai in ji ki.
To mu daina takalmi.
Yau na ganki cikin farin ciki.
Ba dole yau ka gani cikin farin ciki. Kai kanka in ka san abin da ya sa ni cikin farin ciki, kai ma za ka kasance cikin farin ciki.
To wannan wani irin farin ciki ne kuwa?
To albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari.
Dama umma na ne ta ce na sanar da kai cewa ka turo.
Dan Allah. Kai, amma na gode wa Allah, na yi farin ciki sosai wallahi. Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Haba ko ke fa? Haba dan Allah. Yanzu kika burge ni wallahi, amma can sai yawo kike da hankali na kai. Amma na ji daɗi sosai gaskiya. Na ji daɗi sosai wallahi.
A'a.
Umma.
Na'am.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ba gajiya, ya gida, ya kwana biyu Umma?
A'a. Kai, gaskiya abin sha'awa. Kin ga inda kika yi kyau? Haka nake so. Kin ga inda kika yi wani kyau, kika yi fresh. Gaskiya auren nan ya karɓe ki. To, kin ga ƙawaye, Aminiya, kada matar da ta zo gidan mijinki ta zo ta ziga ki, kika zo kika wa mijinki abin da ba daidai ba. Yana yi bari na bari. Kin ji ko? Kar ki yadda ki sauka daga kan tarbiyyar da muka baki. Yarinya kin yi kyau kamar ba ke ba? Kai, gaskiya mijin nan naki Allah ya masa albarka. Kai, Allah ya muku ma albarka gaba ɗaya. Kowane lokaci addu'a nake. Kowane lokaci addu'a nake saboda ni kwanciyar hankalinki shine nawa. Ai yarinya ka ta zauna a gidan miji shine kwanciyar hankalinka. Kuma sannan ki iya tattali. Ba a son mace albabazazzara. Kin san halin rayuwar nan fa. Kin san komai yayi tsauri. Kar ki ga an zo an ajiye miki komai buhu buhu. Ki yi almabazaranci, ki riƙa ɗiba kina watsan masa da kayan abinci. Dan ko ɗiba kika dafa da yawa kika zubar a magudana, kin ga kin yi almabazaranci ko? Kin ga kuma Allah ba zai bar ki baro masa'u. Mijinki ba abin da baya miki, ba abin da baya mana. Duk abin da yake so ki masa, ki bi mijinki sau da ƙafa. Kin ga auren da ya mutu wancan kwanaki, ko in ce ya fi ƙarfin kwanaki shekaru, ai kin ga kin daɗe baki samu miji ba ko? Yanzu Allah ya kashe ya ba ki ɗan albarka. To ki ririta, ki ririta. Ni ma wallahi da an samu wani ya ɗan aure ni, ni ma haka nake so. Saboda ai da ƙarfi na ko? A'a. Ina sha'awar in ga yarinya ta aure in ganta luƙui-luƙui ba kamar kazan mayu ba. A'a. To, ruwa ruwa. Yarinya albarka.
Umma.
Na'am.
Kafin na manta.
Eh.
Ya ce da ɗan baki ki sayan goro.
A'a, kuma dai? Kai. Kai, wannan yaro Allah ya masa albarka, Allah ya bar ku tare.
Amin.
Allah ya ba ku zuri'a mai amfani.
Amin Umma.
Kai. Ba a gajiya. Komai a tafi, abinci, abin sha. Naman zabin nan ran haka aka yanko min zabi guda huɗu aka kawo mini. A'a.
Ba komai.
Allah ya masa albarka wallahi.
Amin Umma.
A'a.
Umma, kafin na manta, me zaki ce? Bari na shiga na dafa miki.
Eh to. Je ki ki dafa abinci. Ki dan dai duk ma dai abin da ki dai dafa abin da kike so. Eh, ki dafa abin da kike so.
To bari na shiga da To Umma.
Eh, je ki ki dafa. A'a. Ikon Allah. A'a. Ai, Allah ya kashe ya bani. Allah ya ci gaba da zaunar da ke lafiya.
Dillalin zawarawa.
To, abin da ya sa dama na ce ta turo min kai ka zo, ina son za mu yi magana da kai ne, tunda dai kun tsaya kun fahimci junanku, kuma ta tsai da kai ta ce kai take so. To don Allah don Annabi ka san abin da ake ciki.
Ka je ka samu mahaifinka. Kana ji na? Su zo su samu ƙanin mahaifinta a je a yi magana a can. In ya so sai a zo a yi shirye-shiryen biki, ko ba haka ba?
To shikenan Umma, ba matsala insha Allah.
Yawwa, kuma da Allah shawara abin da nake so da kai, idan an yi wannan aure, ka ga yarinyar nan akwai mazaje da yawa da suka zo suka fito neman aurenta, amma duk ta zubar da su, kai ta zaɓa.
Ƙwarai.
To don Allah don Annabi ka riƙe amanarta.
Insha Allah.
Ka kula da ita, ka zama gatanta. Yanzu ta bar ƙarƙashin kulawata ta koma ɓangaren ka, kai ne uwarta, kai ne ubanta, kaga yarinyar nan marainiya ce. Don Allah kar wani abu ya je ya zo.
Insha Allah Umma.
Ku zauna lafiya. Ka riƙe amanarta don Allah don Annabi, shi nake neman arziki a gare ka.
Insha Allah Umma, wannan ba matsala. Kamar yadda kika faɗa kuma akwai kyakkyawan fahimta tsakanin da ita. Maganar kulawa kuma zan yi iya ƙoƙarina, ba sai na cika baki ba. Zan yi iya ƙoƙarina insha Allah.
To Allah ya ba da iko, Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Amin, na gode sosai. Amin, amin. Umma, ga wannan sai dai ba yawa.
Ba a hada kuma wata ɗawainiya don Allah?
Wallahi Umma, dai ba yawa, na gode.
To Allah ya albarka, madalla an gode.
Amin Umma, na gode.
Allah ya albarka, to a gaida mutan gida.
Za ka je insha Allah.
Allah ya muku albarka. Allah sa a yi a sa'a. To, a ikon Allah. A abin na yi ne, korar sauro da gatari. Kai ka kai kai 4,000 a to madalla. A bari in kai musu ana haka to. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya shige mana gaba.
Dandalin zawarawa. To ku zo ga ogana.
Amarya kenan. Ai yau cike nake da farin ciki sosai da Allah ya ƙaddarta kika zama matata. Ba ƙaramin farin ciki ne ba. Wallahi duk da an ɗaura mana aure ban samu natsuwa ba har sai da aka kawo ki gidana tsundum sannan hankalina ya kwanta.
Baby, ka san an ce wani baya auren matar wani, kuma sannan matan mutum kabarinsa.
Wannan gaskiya ne.
Ni fa dama Allah ya yo ni ne domin ka.
Kuma ni ma Allah ya ni domin ki ba?
Shi yasa nake ganin muna kama.
Allah ko? Allah?
Eh mana.
Gaskiya ne. Ai baby, na fuskanci barazana iri daban-daban a kanki saboda irin tarin samarin da suke zuwa gurinki. Na san sun fi ni ƙarfi, sun fi ni dama. Amma wani iko na Allah yau gashi kin kasance matata. Ina alfahari da wannan rana kuma ina alfahari da ke.
To, ni dai baby fata na Allah Ubangiji ya sa ka riƙe ni bisa amana. Allah kar ka kawo wata fitina da za ta shiga tsakaninmu. Sannan kuma Allah ya sa ba za ka min kishiya ba, daga ni sai 'ya'yana.
A'a, ai baby daga ke ba ƙari, ke kaɗai ce. Daga ke ba ƙari.
Allah amin. Allah Ubangiji kuma ya ba mu. Ka san me nake tunawa?
Amin amin.
Lokacin da muka je sa haƙori can.
Gaskiya ba kya da mantuwa wallahi. Kai, wallahi ba kya da mantuwa.
Mutum ya ce yake gaskiya kun dace kun yi masa. Baby, ina ta sa ka ya kamata ka ci abinci.
A'a, ba na jin yunwa ke banda ma wannan hirar ma da kika mani ciki na ya cika.
Haba baby, ko ba ka ci ma ya
Ba na jin yunwa.